Haka ne, amma kin san ya kamata mu riƙa takawa a sannu. Ni kuɗin nan da kike gani, waya zan je in canza da su.
Ta ai da kika gani ƙwandala ba zan taɓa a ciki ba, ballantana baƙin ciki ya dame ni. Duka kuɗin nan zan tattara an ba wa babana ya samu wata bazawara ya aure.
A in sai za a miki gogo.
Ko ki bani kuɗin in je asibiti fa idan jini na ya hau. Haba Safra'u, ba kya jin magana wato. Kin bar ni ba ni asibiti, ba ni wajen 'yan sanda, ba ni gidan sai mai gari saboda ke. Yanzu ina kan hanya kai man waya, ga Yarima can ya faɗi a gaban 'yan sanda, an nufi da shi asibiti, kuma ke ne sila. Ya kike so ki yi da ni?
Baba, Yarima? Yarima ya faɗi?
Ya za a ce ni ne sila, ya za a ce ni ne sila bayan ba a duba abin da ya mun ba.
Ke ce sila mana, ya za ki ce ba ke ba ne? Yanzu ga ya can, in wani abu ya same shi, shikenan sai a je ana yawo da mu a cikin duniya, a ce 'yar wajen Malam Inuwa ta kashe ɗan wajen mai gari. A ta yawo da mu a bakin duniya, ni.
La ilaha illallah Muhammadu. Dan Allah baba ka tashi.
Baba ka tashi dan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Huzunu ya riske mu, ga mu duka mun damu. Ɗaukar doka a hannu bata tsina na komai ba. Huzunu, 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 huzunu. Huzunu sanadin kukanmu, Allahu ka kawo mafita. Shiga jan haƙuri.
Daga gare ni? Sabida wai an ce na saci mashin in fita a bakin jama'a, wanda ni kuma ba haka na yi nufi ba, na yi ne in ƙwace kaina. Kai. Allah ka kawo mun mafita Allah. Wannan ba ASP ba ne kuwa? Ko in je dai in same shi ne dai? Yanzu ya kamata in je in same shi.
Wai ba kowa a gidan ne? Ba na ce ku kawo man drinks ba? A'a.
Salamu alaikum. Ranka ya daɗe, officer. Ya aiki?
Na so kamar in gane wannan fuskan ko?
Ai ni ne abokin marigayi Nura kenan, mai rasuwa. Watan Jazuli wanda ya ɗauke ma yaranka mashin.
What?
Officer, officer, ai ni na kawo kaina, officer. Officer, ni na kawo kaina ai.
Sajan Bala, ku shigo ciki kawai, ku shigo ciki.
Officer, na so in maka bayani.
Ku shigo ciki, Sajan Bala.
Officer, ni na kawo kaina ai, officer.
Ni za ka yi bayani. Za ka yi bayani.
Officer. Officer.
Sir, kun gane wannan?
Dogo. Oga, wannan shine ya ɗauke mashin.
Shine ya ɗauke mashin sa.
Ku je da shi. Tafi da shi.
Yawa. Jiran ka zai
Ku je da shi.
Kai mun rai, kai mun rai, officer.
Tafi da shi.
Kai mun rai, officer. Tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe tunani ma nake yi, amma har a zuciyana ina ganin zan je in samu wannan ofisan in gaya mashi duk abin da ake ciki. Assalamu alaikum. Ranka ya daɗe, officer. Ya aiki?
Bismillah, zauna mana.
Na gode. Na gode.
Amma na so in gane fuskar nan.
Ƙwarai kuwa, officer, ƙwarai kuwa.
Sannu da zuwa.
Na gode sosai.
Malam, ina jin ka. Me ke tafe da kai?
Ranka ya daɗe, ni ne ai Jazuli, abokin marigayi Nura, wanda kuka yi bincike na unguwan Walawa.
Ah, kenan ma kai ne ka ɗauki mashin ɗin yarana kenan ko?
Ni ne kuwa.
Kai ko me yasa kai haka?
Ranka ya daɗe, na cece kaina ne. Shi yasa ma yanzu na ga ka ka wuce ne ka shigo cikin garden ɗin nan na biyo ka don in zo in kawo maka makullin. Afuwan, afuwan ranka ya daɗe. Gashi.
Duk da ka zo da makullin, amma ka kyauta. Duk da dai ka yi laifi. Su ma yaran nawa sun yi laifi. Amma da ka bari mun kama ka da hannunmu, da ka yaba ma aya zaƙi. To amma duk da haka, me yasa suka kira ka a waya ka ƙi ɗaukan wayansu kuma ka je ka karya layi?
Ai ni kaina tsoro nake ji. Shi yasa na ƙi ɗaukar layin. Amma yanzu zan maka bayani, cikakken bayani, abin da ya sa muka yi sa'insa da marigayi kafin ya rasu a waya.
Ai wannan baya neman cikakken bayani. Tunda ka ce ya je zai gani, kuma ya gani.
Allah sarki ranka ya daɗe. Arashi ne aka samu, amma ba abin da kake tsammani ba ne.
To menene gaskiyan abin da ya faru?
Ranka ya daɗe, tun muna yara muke tare da marigayi Nura. Mun yi wasan ƙasa tare, mun yi ƙuruciya tare. Wannan karan ma kuskure aka ɗan samu.
A matsayina na ɗan sanda, ban yarda da wannan ba, sai ka zo min da cikakkiyar hujja na abin da ya faru, sannan zan gamsu.
To, in Allah ya yarda zan yi ƙoƙari in zo da wannan shaidan da kake buƙata.
Sai kuma maganan mashin. Insha Allahu zan faɗa ma yarana su rabu da kai. A kiyaye. Ka ji abin da zan gaya ma ko?
Na ji.
Ka sauka lafiya.
Na gode. Na gode ranka ya daɗe.
Yawwa. Na gode. Yawwa. Sai an jima.
Na gode.
Yawwa. Ku kuma wannan na ce a kawo min drinks, lemu ko ruwan ɗan sha, har yanzu ko ni ba a kawo, ko sai na zo da kaina ne?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Dakta, kana nan ne? Na je ina ta neman ka a ofis.
Ai, ina nan, in gaya miki abubuwa ne sun zama abin da suka zama, ce to bari in zo nan dining ɗan huta. Wallahi kan yayi zafi, rigingimun nan ni ban san yadda zan ɓullo ma al'amuran nan. Kin zo kin samu, kin nuna ma oga cewa akwai hankicin nan, tun daga lokacin abun kai ni ban san ma yadda zan yi al'amuran nan ba. Kin gani ma, kin gani, kin gani yana kira. Kin gani? Hello, salamu alaikum, ranka ya daɗe. A nan asibitin nawa? To, to, shikenan. Gani a dining. Gani a dining. Ok, to shikenan, to shikenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka.
Ina gajiya.
An wuni lafiya?
Lafiya.
Ya gajiya?
Lafiya.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Bismillah, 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 bismillah.
Bismillah. Ya ƙoƙari?
Mun gode Allah.
Ya aiki?
Lafiya lau, sai godiya.
Ai na je can ofis ɗin ne sai na ga ban ganka ba, shine na tsaya.
Wallahi ranka ya daɗe, abubuwan ne sun ce to bari in ɗan zo nan dining ɗan huta tukuna kafin in abubuwa suka ɗan yi setting sai in koma ci gaba da aiki. Ka san abun ba kana samun ana ɗan hutawa ba. To abun zai haɗe da yawa.
Dakta, da alamun binciken nan namu fa, kallo ya koma sama.
To. ASP, kana nufin shaho ya ɗau giwa kenan?
Ƙwarai kuwa.
To.
Da alamun fa in dai kun ba mu cikakken haɗin kai.
Na.
Mai laifin nan a kusa yake, dakta.
To.
Ina yarinyar nan wanda muka yi maganar cewa hankici na hannunta?
Eh, abokiyar aiki na kenan. Ai ga ta nan a kusa da kai ai.
A'a, ƙwarai kuwa ita ce.
Wallahi.
Dama shi na biyo fa maganar hankicin nan.
Wato ofisa, in Allah ya yarda a shirye muke da ni da ma'aikatana Za mu baka goyon baya 100% saboda ai ɗaya daga cikin aikinmu ne mu ma'aikatan lafiya. Kana fahimta na ranka ya daɗe? Ɗaya daga cikin aikinmu ne mu ba da goyon baya daidai da gwargwado da yadda mutum yake da muka gano cewa ga al'amarin shi. Insha Allah.
Amma zan so haka. Ta baka hankicin ne?
Sir, dama faɗa ma ne ban yi ba ranar da muka je ofis ɗin. Da na faɗa cewa hankicif yana wajena. So da na koma gida a ɗakina in ɗauko, sai ya aka yi kuma ƙofa haka a buɗe? Ina mama ta je? Ya aka yi haka kuma? To wannan kuma na me? Wayyo Allah na, na shiga uku. Ina mama ta je wai? Na shiga uku. Inna lillahi. Wayyo. Ina mama ta je ne?
Assalamu alaikum.
Yauwa.
A'a. Mama na, kin dawo? Ai ban san za ki dawo da wuri haka, na je barka ne nan maƙota, na je haihuwa. Ya na ga ɗakin haka kaca-kaca?
Mama, kalla ki gani. Kalla ki gani.
Mama na, ni me zan kalla? Kin san ban yi makarantar boko, me aka yi?
Ki gani.
To me zan gani? Na ga takarda. Kin sani ban yi bokon nan ba.
Mama, kawai mu bar garin nan, mu tattara ina mu ina mu bar garin nan, mama, kawai.
Kin ga mama na da wauta. Mu bar gari, barin gari barin shago ne?
Mama, ba za ki gane ba ne, kawai mu bar garin nan.
To mu bar gari ba shago fa za mu bari ba fa.
Mama, wa'innan mutanen ne suka zo akan hankicif ɗin nan, suka zo nema ba su gan shi ba, shine suka bar wannan takardar. Kin ga gara kawai mu bar garin nan mu huta da wannan.
To ke yanzu mu bar garin, ga miki yanzu barin shago ne barin garin nan?
Mama, to shine mafi kwanciya hankalin mu, mama, ji fa dan Allah dan Annabi.
Ni ma na ga ɗakin ni ma yi min kaca-kaca tun da na shigo gidan nan.
'Yan sanda kuma sun sa ogana ya sa hankicif a hannuna a kai musu, kuma gashi yanzu na dawo babu shi, ban san me zan ce mishi ba. Da su dukkan alama su ma ba su gan shi ba, shi yasa suka bar wannan takarda. Ni ban san yanzu ya zan yi ba.
Mama na, sai dai mu yi ta addu'a. Mama na, Allah shi kaɗai zai fitar da mu a cikin wannan hali da muke ciki. Sai dai mu yi ta addu'a.
What? Karimatu? Me kike so ki mai da ni ne?
Sorry, sir.
Me kike so mutane su ɗauke ni? Eh? Wannan ba
Dakata. Zan ba ku kwana 2. A kawo min hankicin ofis.
Okay, sir. Haba Karimatu. Karimatu, ban ji daɗin wannan al'amari da kika yi mini ba. Gaskiya. Yanzu kin ga wannan asibiti is a private asibiti. Eh, yanzu ya kike so mutane su ɗauke ni? Ya kike so mutane in suka ji wannan labarin? Yanzu ni abin da nake so da ke, kina ji na? Ki koma gidan nan inda kika san kin aje wannan abu da inda ma baki tunanin zaki aje shi ba, duk ki duba. Kin ga dai abin da ASP ya faɗa ko? To ki koma gida yanzun nan. Na baki wani umarni, ki je ki duba duk inda ya kamata ki duba, ki zo ki samu wannan abu ki kawo mini shi. Did you understand me?
Tabɗijan. Na Lama akwai tsinannen surutun tsiya. Amma a ce a yi mutum kamar Waziri Aku? Haba. Mutum surutu, surutu, surutu baya gajiya? A ce mutum kowane irin labari a bakin shi ake ji?
Mommy, kuma ma shi yake faɗa mun. Ashe Daddy ya taɓa neman Hajiya Bintan Mama, matan Alhaji Zayyad.
Ke da Allah ya Mutane shiru.
Mai dala.
Yawan shiru da Allah, ban maganan haka. Ai na lami sai ya sa an kama mutum. Irinsu ne masu janyo wa 'yan fashi a cikin gida. Saboda tsabaragen tsinannen surutun su na jaraba. Ki je ki zauna da shi ku ta surutu. Ke ma kin zama abokiyar na lamun a wurin surutu. Kuma maganan aure da kika yi, har gobe mahaifinki akwai burin aure a cikin zuciyarsa.
Haba momi, a shekaru irin na daɗi, me zai ja mai wani aure yanzu?
A hakan dai. Sha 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 kawai. Me kika sani a game da ɗa namiji? Eh? Ke in ba dan ma ina gudun ma garin neman gira a rasa idanu ba? Ai da sai in ce ki je ki gaida wa'annan marasa lafiya.
A'a momi, kawai ni dai ba za ni ba.
To.
Dan kin san abin kirki bai karɓi kare ba. Dan in yayi ma dukan shi ake yi. Kawai mu haƙura, Allah ya ba su lafiya.
To, shikenan ba komai. Allah Ubangiji ya ba su lafiya.
Amin.
Amma fa auren nan akwai shi. In dai har daɗin ki ya dawo, akwai maganan aure, dole ki aure.
Momi, dan Allah ki daina magana auren nan, ni fa ban san in yi nisa da ke gaskiya.
Sai kin yi. Ba daɗi aka haife ki? Ai auren shine mafi alkhairi kawai.
Nai sanadi yau wasu sun yo ƙaura. Mun yi rashin 'yan uwa na jini har da ƙananan yara. Mu abin yayi mana tsanani, Allah muka kai wa ƙara. Adalin sarki, ka share idanunmu duka mu bar kuka. Huzuru, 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 huzuru. Huzuru ya riske mu, ga mu duka mun damu. Ɗaukar doka a hannunmu.
Ina hankicif ɗin da aka kika ɗauka?
Da Allah ku yi haƙuri.
Tambayar ki muke fa.
Ku yi haƙuri dan Allah.
Me kake jira da ita ne wai?
Ba ni ba ne. Kar kashe ni. Wani hankicif. Kar kashe ni. Wani hankicif. Mama! Mama! Mama!
Ke, lafiya? Lafiya?
Mafarki na yi wai wani sun biyo ni za su kashe ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne kika tashi ke ta wannan ihu, ba za ki iya salati ki dinga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu. Sannu kin ji? Sannu. Oh, Allah ka kare mu wannan ƴar tawa. Ita kenan muni. Ba ni da uwa, ba ni da uba. Ita kenan mun wannan ƴa. Allah ka tsare mu ita, ka kare mun ita. Ita ce gata na wannan ƴa. Sannu. Oh, oh, oh. Oh, ni wa'innan 'yan sandan wai binciken me suke yi? Tunda dai mutum ya riga ya mutu, to hankicin nan dai saboda Allah mutum ya mutu bincike kuma me suke yi akan hankicin nan? A'a, ba wayan ki yake ringin ba? Okay, oh, gashi.
Kar ki ɗaga kuma. Kar ki ɗaga.
Salamu alaikum. Aida.
Hello?
Jahila kawai. Na tafi na barki jashu.
Nawa muna cikin tashin hankali da fuskantar barazana. Kai dai kawai ka bari, a gida da wurin aikina babu kwanciyar hankali. Don Allah ka rufa ma kanka asiri, ka nisance mu har sai wannan abun ya lafa tukunna. To shi kenan. Ya Allah, ka kawo mana ɗauki.
Ya Allah, ka fidda mu daga cikin wannan abu, ya Ubangiji, ya Allah.
A'a, Karimatu, wai lafiya yau ko na ganki haka da kayan gida yau asibitin?
Dakta, akwai matsala fa.
Subhanallah, matsala kuma? In ji dai ba jikin mama ne ya tashi ba.
Tun wannan aikin da kai mata ta ji sauƙi dai, har yanzu dai alhamdulillah.
To in ji dai Karimatu, ba rigima dai kuka yi ba dai da shi saurayin naki dai ko?
Dakta, duk ba akan wannan ba ne, kan dai wani hankicin ɗin da ka ce in kawo maka ne dai.
Yawwa, dama Karimatu ai wannan hankici shi ne ke jira dama. Kin zo da shi ne?
Babu shi dakta, amma dai ga wannan.
To. Yanzu ne suka baki wannan takarda? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ai wannan shine gaba gaba damisa baya sayaki. Nan ga 'yan sanda, nan ga 'yan ta'adda ne ake ce musu ko 'yan daba. Wato tun farko Karimatu mun yi kuskure ne da muka bari har wannan magana ta kai ga kafafen watsa labarai na maganar wannan hankici ɗin. Kuma wannan ba ƙaramin al'amari ba ne don zai iya affecting ɗinmu da asibitin namu ma gaba ɗaya. To yanzu Karimatu, ina mafita a nan?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, Binta.
Doctor, mata ne ta farka.
Ta farka ko? Ina, anyway, ki je, ga nan zuwa. Zan zo yanzu.
Karimatu, Binta. Ni dai dakta ka taimake ni. Mahaifiya na ba ta da lafiya, gashi ita ce gata na, dakta ka taimake ni.
To, wannan ai, to, baƙon namba ne, ban san dai wane ne ba dai. Hello? Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dakta, lafiya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutanen ki ne suka kira ni yanzu. Su ne suka kira ni.
Cewa me?
Wai gobe zuwa ƙarfe 4 a magana hankicin nan. A je a kai musu hankicin nan. Sun ce mani in kai musu wannan hankici bakin kogi gobe da yamma zuwa ƙarfe 4. Idan kuma ba haka ba, to rayuwa na fa tana cikin kwale-kwale da ni da iyalaina gaba ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mama na. Shikenan mama, mun rabu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai, yanzu ga ma wani kiran nan ma shi ma ya shigo. Wani ASP ne yake kira na. To. Hello, ranka ya daɗe. Eh. Ƙarfe nawa? Uku. Hai. Ƙarfe 4? To, to, to. Oh. To, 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 ranka ya daɗe. To, to.
Sir, matan da kika ta gaya ma ta kwantar tashi, ga ta nan tana ta suma fa.
Suma kuma?
Wallahi tana ta suma fa, ban san ya za a yi ba.
To yanzu gashi waɗannan wanda suka kira ni sun ce min ƙarfe 4. Yanzu ASP shi ma ce min ƙarfe 4. Yanzu kuma ga mata tana so. Yanzu abin da za mu yi, bari mu je mu duba wani emergency case ɗin, in an lallaba shi sai mu san daga nan sai mu abin da yanzu. Kin gane? Da Allah. Let's go there, please.
Thank you, sir.
Yes.
Dama yau wa'innan. Mama na, an dawo? To dama ke nake jira, na riga na shirya kaya da naki da na barin garin nan zani.
Kaya kuma, mama?
Eh, barin garin nan zani.
Mu je kuma ina?
Mu je ina? Barin garin nan za kin ga wannan gidan ma haya zan bayar.
To mama, kaya aiki na fa?
Aiki yaro yaro ne, ɗau wannan. Ɗauka, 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 ɗauka. Ke, ɗauka, ɗauka mu tafi ƴan nan. Ah! Kurci dangin hauka. Ana maganan kuɗin ƙasa, gari ya watse? Ke, ɗauka. Ke in ban da abin yaro, ke da ake neman ki gida da waje? Ana neman a halaka ki? Ga tuhuma daga hukuma, ina maganan wajen aiki yanzu? In komai ya sauƙi sai mu dawo.
To mama, ai Haidar ya ce a bari, akwai abin fa da zai yi fa.
Abin dariya, wai yaro ya tsinci haƙori. Menene ƙuda balle roman shi? Haidar ko mijinki ne balle ma saurayinki ne. Wannan rigiman ya fi ƙarfin shi. Kar ki ja mana bala'i kuma ki ja ma iyayen shi bala'i. In za ki shirya mu tafi, ki tashi mu tafi. Tashi mu tafi, daga nan za mu biya ta gidan ta Audu in anshi adashi na mu ƙara guzuri. Ki tashi mu tafi. Don haka ɗauki mu tafi. Ɗauki. Ɗauki mana mama na mu tafi.
Mu je to, umma.
Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je, mu je.
Lallai da alamu fa nan ne gidan nan. Su yarinyar nan da aka gaya mun, sai dai anguwar nasu gaba ɗaya shiru ba kowa, amma bari in gani ko zan sami yaro.
Ke, mu je mu tafi mu biya mu je gun matan nan in je in anso kuɗi. Wai me ya faru?
Ɗan sandan ne.
Wani ɗan sandan?
Gayi can ɗan sandan nan.
Ke zo.
Salamu alaikum. Gashi da alamun ma kamar gidan ba kowa ne ko? Salamu alaikum. Kai. Wannan unguwa haka. Yanzu ya zan yi ma kenan? Salamu alaikum. Ha! Alamun dai kila gidan nan ba kowa ne ko? Kuma nan ne gidan fa. A dai kwatance da aka yi min, ban tsammani cewa an sami mistake. Amma zan zo in koma.
Huzunu ya riske mu, ga mu duka mun damu. Ɗaukar doka a hannu bata tsina na komai ba. Huzunu, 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 huzunu. Huzunu sanadin kukanmu, Allahu ka kawo mafita.